Bayanai sun tabbatar da mutuwar mutane akalla 10 a harin ɗaukar fansa da wasu fusatattu suka kai kan wato ragunan makiyaya a ƙauyukan Tilli da kuma Zogirma da ke jihar Kebbi, arewa maso yammacin ƙasar. Faruk Muhammad Yabo na ɗauke da ƙarin bayani kan wannan rahoto.
A ƙarshen makon da ya gabata ne 'yan ta'addan Lakurawa suka kai samami a gidan wani gagararren shugaban 'yan banga a yankin Tilli da Zogirma na ƙaramar hukumar mulkin Bunza, inda suka hallaka shi da wani mutum, suka kuma harbi wasu. Lamarin ya ɓata rayuwar al'ummar yankin da suka ɗora alhakin hakan ga Fulani da suke ganin Lakurawan ba sa taɓawa, suka kuma kai harin ramuwar gayya a cikin fushi a rugagen Fulani tare da kisan akalla mutane 10 da basu ji ba basu gani ba. Wannan malami mazauni Zogirma ne, ya kuma yi muna ƙarin bayani.
To da an ka kashe mutum biyu ɗin nan, 'yan sa kai Hausawa ne, sai Hausawan suka zo sun ka mai da martani ga rugagen Hillani, gidajensu an ka ne an kai ta kashe kashe, an ka kashe su.
To kamar da ake cewa 10, ga haka ɗin ne 10 aka kashe?
Ya yi 10 gaskiya.
Shi ma dai wannan dattijo Bafulatani daga Tilli ya gudo zuwa birnin Kebbi, ya ce hakika an yi kisa, amma shi dai ya tsallake rijiya da baya.
Da mun ka ji suna tahowa mun ka ɗaga. Bisa Allahu don kashewa kan sun kashe tabbas, kuma mun tabbatar da haka ne.
Gwamnatin jihar Kebbi a nata hauji ta aika tawaga mai ƙarfi domin jajantawa Fulani a Zogirma, kuma ɗaya daga cikin shugabannin Fulani a yankin, Sahabi Aliyu Zogirma, ya ce bai kamata a kai harin ramuwar gayya ba, amma mutanensu su kwantar da hankali.
Bai kamata a yi ramagayya ba. Muna son da su manoman da su makiyaya, don Allah kowa ya yi taka tsantsan, kuma ba mu fatar wani ya taso daga baya.
Matsalar dai ta faru ne a daidai lokacin da gwamnatin jihar Kebbi ke musanta wanzuwar 'yan ta'addan Lakurawa a jihar, sai dai mutanen karkara na cewa akwai. Faruk Muhammad Yabo, Sokoto, RFI Hausa.
To Amurka ta soke biza ko shaidar shiga ƙasar ta da ta baiwa ƙwararren marubucin Najeriya na Wole Soyinka, abin da ke nufin a yanzu haka ba zai yiwu ya shiga ƙasar ba. Da yake sanar da hakan, dattijan marubucin Soyinka ya ce matakin na Amurka ya bashi mamaki, don kuwa babu wani laifi da ya aikata, kuma ƙasar bata tuntuɓe shi kafin ɗaukar matakin ba. A cewarsa, babban abin damuwar shine akwai jama'ar da ke jiransa a Amurka, kasancewar ya shirya gudanar da wani taron marubuta na duniya, kuma tuni baki suka fara halarta kafin ɗaukar matakin na Amurka. To sai dai ana ganin ƙasar ta ɗauki wannan mataki ne kasancewar Soyinka na cikin mutanen da ke cicakar tsarin gwamnatin shugaban ƙasar Donald Trump. Ake gudanar da babban zaɓe a ƙasar Tanzania, inda shugaba mai ci Samia Suluhu Hassan ke takara, yayin da aka hana fitattun 'yan adawar ƙasar damar tsayawa takarar. Hauwa Halliru ta haɗa mana rahoto.
Jam'iyyar shugaba Samia Suluhu da ake kira Party of the Revolution ta shafe shekaru 64 tana mulkin Tanzania tun bayan samun 'yancin ƙasar daga Turawan mulkin mallaka 1961, duk da cewa tana ƙarƙashin mulkin demokuraɗiyya da ya halasta wa jam'iyyu da dama tsayawa takara. Samiya ta kama ragamar shugabancin Tanzania ne bayan da tsohon shugaban ƙasar ta yi wa mataimaki ya rasu a shekarar 2021. To sai dai a halin yanzu shugabar mai ci ita ce 'yar takara ɗaya tilo da aka amince da takararta a hukumance, kuma babu wani rikakken ɗan adawa da zai zamto barazana a gare ta saboda haramta musu tsayawa takarar. Dama dai Tundu Lissu da Luhaga Mpina su ne jigajigan 'yan adawa da ake tsammanin za su iya taka rawa wajen raba Suluhu da kujerarta ko akasin haka. Hukumomi a ƙasar mai mutane miliyan 68 sun ɗauki matakai na murƙushe 'yan adawa da ƙungiyoyin farar hula da 'yan jarida da dai sauransu, abinda ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta kira a matsayin yanayi na zaman ɗarɗar gabanin zaɓen na yau. Masu kaɗa ƙuri'a dai sun bayyana shiga yanayi na firgici da tsoro saboda barazanar da tsaron ƙasar ke fuskanta, bayan hukumomi sun ce ba za su raga wa duk wanda ya tayar da tarzoma ba lokacin zaɓe.
To ana ci gaba da zaman ɗarɗar a yankin Alfashir na Sudan kwanaki 3 bayan da dakarun RSF suka ƙwace iko da birnin mai muhimmanci a ƙasar, biyu bayan rahotannin aikata hukuncin kisa kan fararen hula. Ƙungiyoyin bayar da agaji irin su Red Crescent na cikin waɗanda suka tabbatar da cewa RSF ɗin ta kashe mambobinta da ke bayar da agaji su bakwai a yankin Kordofan. Ƙwace iko da garin mai matuƙar tarihi a tsakiyar Darfur ya haifar da fargaba, musamman ta ci gaba da aikata laifukan yaƙi da kuma wato da suka yi wato ba ji ba gani. Ko da take jawabi ta cikin sanarwar da ta fitar, ƙungiyar Red Cross ta ce bayan wato kwashe tsawon watanni 18 ana rikici a yankin, an kashe mata ma'aikata guda biyar a garin Bara a ranar Litinin ɗin da ta gabata.
Hukumomin lafiya a Gaza sun tabbatar da mutuwar aƙalla mutum 63, ciki har da ƙananan yara, a jerin har-haren da dakarun Isra'ila suka kai cikin dare, lamarin da ake ganin ya saɓawa yarjejeniyar tsagaita wuta da aka kulla ƙarƙashin jagorancin Amurka. Har-haren na Isra'ila a Gaza na zuwa ne bayan da Firaminista Benjamin Netanyahu ya umarci dakarun sojin ƙasar da su gaggauta kai har-har masu ƙarfi zuwa yankin na Falastinu. Abdulkadir Haladu Kiyawa na ɗauke da ƙarin bayani.
Wasu bayanai da hukumar kare fararen hula ta Gaza ta fitar sun nuna cewa a karon farko aƙalla mutum 19 ne suka mutu yayin da dakarun suka ci gaba da zafafa hare-haren, kuma adadin ya ƙaru zuwa 63 a cikin dare. Isra'ila da Hamas dai na ci gaba da zargin juna da keta yarjejeniyar tsagaita wuta, yayin da ministan tsaron Isra'ila ya ce Hamas ta kai hari kan sojojin Isra'ila a Gaza. Hamas ta zargi Isra'ila da daƙile ƙoƙarin ci gaba da laliban gawarwakin da take yi a zirin, wadda ke kawo jinkiri wajen miƙa gawarwakin waɗanda aka yi garkuwa da su. Ofishin watsa labaran gwamnatin Gaza ya zargi Isra'ila da karya yarjejeniyar tsagaita wuta sau 125 tun lokacin da yarjejeniyar ta fara aiki a ranar 10 ga watan da muke ciki na Oktoba, lamarin da ya kai ga halaka Falasɗinawa aƙalla 94 kafin harin na daren jiya. Zuwa yanzu dai hare-haren Isra'ila a Gaza daga ranar 7 ga watan Oktoban 2023 ya halaka Falasɗinawa 68,527,